Tambaya. Shifa'ul ilmi as-su'al. Maganin jahilci shine tambaya. To kuma Annabi ya gaya mana cewa illa ta ƙarshen zamani da hallaka ta ƙarshen zamani tana faruwa ne a hannun jahilan malamai. An fahimta? A hannun jahilan malamai. Annabi ya sallama ya faɗa mana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur ar-rijal, walakin yaqbiduhu bi qabd al-ulama, hatta idha lam yabqa ko lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftu bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Kuma abin da sallama ya faɗa ne gaskiya ne, kamar yadda wannan mawaƙin yake faɗa ne, yake ta tasaddaqa litadris kullu muhawwisin jahulun tasamma bil faqih al muhaddisi. Yace fa huqqa li ahli al ilmi an yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Yace laqad hazulat hatta ba da minhu zaliha kulaha wa hatta samaha kull muflis. Kuma zaman da muke ciki kenan, ta kowane jahili da kowane kare da doki ya mai da kansa a matsayin mai malami, zai zo ya sa kyamara ko dai a gidansu ko a ɗakinsu ko a sauran gidansu, ya dinga gabatar da me, yana gabatar da darasi. Shi ne kwatanta irin halin da ilimi ya tsinci kansa a can shekaru ɗaguwa da suka gabata. Ice tamkar ka je kasuwa ne, idan ka kai sa bijimin sa kasuwa, kai talaka da ka tafi ka nemo akuya ka saya, za ka je ka taya? Ai ba za ka taya ba ko? Amma wanda ya tafi siyo akuya kasuwa domin ya layya da ita, sai je tarar da wata kanjamammiyar gamammiyar saniya, ya ga ƙasusuwa sun fito a ko'ina a jikinta. Idan ya ga ya tafi da kuɗin siyan akuya, ai zai iya cewa bari ya latsa ko ya gani ko wannan kuɗin akuya zai sai masa wannan saniya. So mafi yawanci haka halin ilimi yake. Shine wannan baitin da malam yake faɗa, yace kowa ma ya mai da kansa a matsayin mai malami. Yace ramar ta kai rama, yace kamar saniya, yace ramar ta kai rama, har kowane mutsiyaci zai iya zuwa ya taya, yace zai siye ta. So yana cikin illa wallahi a ce za a yi watsi da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana faɗa wata magana mai tsada, babu laifi in karanta mana ita. Yake cewa wala yuhibbuka Allahu illa idza taba'ta habibahu zahiran wa batinan. Allah ba zai taɓa san ka ba sai dai idan ka bi masoyinsa. Waye masoyinsa? Manzon Allah sallama a fili da ɓoye. Yace wa saddaqtahu khabara wa ata'tahu amra, ka gaskata shi cikin dukkanin abin da Annabi ba da labari, ka bi umarnin dukkanin umarnin da manzon Allah ya bayar. Yace wa ajabtahu da'watan, ka amsa kiran manzon Allah. Yace wa athartahu taw'an, ka fifita shi wajen yin biyayya sabanin kowane mutum wanda ba shi ba. Yace wa fanaita an hukmi ghairihi bi hukmihi, ka narke wajen biyayya ga hukuncin manzon Allah akan hukuncin waninsa. Yace wa an mahabbati ghairihi min al-khalqi bi mahabbatihi, ka narke wajen kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar waninsa cikin halitta. Wa an ta'ati ghairihi bi ta'atihi, ka narke wajen biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan biyayya ga waninsa. Yace wa in lam yakun zalika, in ko baka zamto haka ba, yace fala ta ta'anna, yace kakka wani wahalar da kanka. Yace warji' min haythu shi't, yace ka koma inda ka fito. Yace faltamis nuran falasta ala shay, yace ka nemi haske domin kai baka kan komai. Haka Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala yake faɗa wajen matsayin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, duk da lokaci yayi, wajibi ne ga dukkanin ɗan uwa ahli sunna mu zamto muna da soyayyar juna, ko muna nan akan ɗabbaka wannan wasiyar da Allah subhanahu wata'ala ya yi akan muminai. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wal asr Yace innal insana lafi khusr, sai siffanta su da me? Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ahli sunna suna da buƙatar ɗabbaka, su suka fi kowa cancanta ɗabbaka wannan aya. In an ce ma ahli sunna, sawa'un ɗalibi ko malami, hakan baya nufin ya zamto ma'asumi ne shi. Duk wani malami cikin malaman ahli sunna yana na matsayinsa na malami mai kuskure mai daidai. Zai yi kuskure, zai kuma yi daidai. So wajibi na ɗabi'a na zamantakewa, dole sai an samu abin da yake ne at-tawasi bil haqq, wasici da gaskiya. Shi kuma wasici da gaskiya ba ta'ayyiri ba ne ba, ba ayyarawa ba ne ba, ba cin fuska ba ne ba, ba cin zarafi ba ne ba, ba wulakantawa ba ne ba. A'a, ana yin sa ta hanyar da shari'a ta tanadar. A lokacin da aka ce na yi kuskure, kana ɗan uwa na abokin da'awa na ahlus sunna, baya nufin ka hau minbari ka zazzage ni ka ci mutunci na. Kana da hanyoyi da dama za ka iya nema na, ka yi mun nasiha, ka yi mun faɗa, ka ja hankali na. Watakila wani abun da na dogara da shi dalili ne mai rauni, marjuhi ne. Akwai abun da yake rajihi, ka nusar da ni a kansa. So ahli sunna muna da buƙatar mu ɗabbaka wannan. Ka idan kana bibiyan maganganun malamai, za ka tarar cewa ba ma ana magana akan ahli sunna ba, hatta wanda yake kan wani manhaji da ya saba da manhaji na ahli sunna, za ka tarar wajibi ne sai ka tausaya masa. Wani zai zo wa'azi da tsari na attashaffi, shine wuce haushi. Wani kai ka ce fata yake ma wannan ya bata, to bari in sake mai an gaza shi, in tura shi, ana tura shi rami, tura shi rami, kai shota, kai shota. Shi kuma ba shine tsarin musulunci ba. Lokacin da kaga wani ya fada cikin jarabawa, wani ya fada cikin bid'a, ko ya fada cikin shirka, ko ya fada cikin wasu kusakurai, wannan mubtala ne, mubtala ne, mana an jarabe shi ne. Kai a matsayinka na mai magani, dole ka zamto ka tausaya masa, ka janyo shi, ka bashi magani. In yanzu ka je asibiti, ka je ka tarar da likita, ka je baka magani, amma yana ma shan kanshi, yana irin hararan nan ko irin halin ko in kula ɗin nan, ai idan ka fito me kake cewa? Amma wannan likitan ma bashi da imani, wannan likitan bashi da kaza, bashi da kaza. Amma ka je wajen likita, yana kwantar maka da hankali, yana lallashin ka, zai maka allura, yana ci a ba zafi, tsaya kaza kaza da shagonsu. To wanda yake da'awa shi ma wajibi ya zanto a haka, saboda ya tausaya waɗanda yake kira ɗin. Shi yasa ko da yaushe idan muka ga wasu yi zafi akan ƴan uwansu masu da'awa, sai mu ce ba haka ba ne ba. Yasa ne yanzu irin sunan da aka gaya mu suna da yawa. An ce ni dan maja ne, an ce dan kaza ne ni, an ce dan ba irin sunan da ba a gaya min ba. So amma na san ko da maja zan yi, ba na majar da za ta saryan min da aƙidata. Ina nan da izinin Allah subhanahu wataala a matsayina na ahli sunna, kuma babu wani wanda zan yi mada da shi akan wani aiki na alkhairi da zai sa ni na zame daga manhajina na ahlus sunna. In ban ja shi ba, to shi ko bai sai ja ni ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So dole ahlus sunna su zamto suna da wannan uslubi kyakkyawa wajen kira. Amma ce da uslubawa ba zan iya tunawa, an ce yan uslubi, an ce wai duk abubuwa da dama duka an gaya mana, amma ya zo ya shige cewa shi uslubi kyakkyawa wajen da'awa tsari ne, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala: udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ni na san a nan da suka suna sauraron malam, akwai waɗanda na san ba ɗan izala ba ne, ko akwai wanda ba ɗan izala ba ne, amma watakila zai ce shi malam bai yi zafi da yawa ba, bari in zo in saurare shi. Amma wanda daga lokacin da ya je ya ga cewa an kai shi bakin boda ana jira a ƙarasa shi, wanda ga lokacin zai ce wannan ba wajen zuwa mu ba ne. So wasu suna da rauni a aƙida, wasu ba laifi Suna iya sauraron kowa. Yanayin uslubi kyakkyawa da za a yi shine da same su fahimci sunna. Amma duk inda Ahlus sunna yake, ba a so yi sakaci, ba a so kuma mai yi guluwi. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, cewa alwasatiyya shine addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta rayuwar sahabbai, zaka ga wannan wasatiyya din ita take jagorantar su. Ba sa wuce gona da iri, kuma sannan ba sa yin me, ba sa yin sakaci. Duk wani abu da ka sai na sakaci, sahabbai ba sa yin sa, amma ko ba za ka same suna wuce gona da iri ba. Na sallama ya gaya mana cewa halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un. Masu wuce gona da iri sun hallaka, masu wuce gona da iri sun hallaka, masu wuce gona da iri mai sun hallaka. Ku kanku kun fi kowa, musamman nan yankin naku, kun fi kowa sanin illan mai at-tanattu'u fi din. Domin duk wani wanda ka san mutanatti'i ne, suna cikin waɗanda suka samu zamiya. Dama can ga zafin kai, kuma yanzu ya da wani tunani, ƙarshe sai me, sai ga mutum ya zame. To da haka mu kasance a bisa tafarki wanda yake wasati na addinin musulunci, kada mu wasa da addinin mu, sannan kada mu wuce gona da iri a ciki, sai ka ga mun samu dacewa. Allah subhanahu ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya datar da mu.